Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyar wannan tasha mai albarka, a wannan shiri da muke gabatar da bayanai game da abin da ya shafi a tashin alkiyama da kuma hisabi da Allah tabaraka wa ta'ala zai gabayi. In ba a manta ba, a darasi da ya gabata muna magana game da ceto wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi domin aiwa bayi wato hisabi. To a wannan hisabi akwai ka'idoji da malamai suka yi bayani wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai wa mutane hisabi akan waɗannan ka'idoji, wanda Qur'ani ya yi bayanin waɗannan ka'idoji dalla dalla. Abu na farko, Allah tabaraka wa ta'ala zai wa mutane hisabi ne, hisabi wanda yake na adalci, kamar yadda Allah ya bayyana a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala zai wa mutane hisabi na adalci, cewa duk abin da mutum ya aikata shi zai gani a wannan rana. Allah tabaraka ta'ala ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowane rai za a cika masa lissafin abin da ya aikata ne, kuma ba za a zalunci kowa ba a wannan rana. Allah ta'ala ya ce fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. A wannan rana ta alkiyama babu wani rai da za a zalunta komai. Ya ce wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kuma ya ku bayi, ba za a yi muku sakayya ba sai da abin da kuka kasance kun aikata. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm. A wannan rana ta alkiyama kowane rai za a yi masa hisabi na abin da ya aikata, sannan babu zalunci a wannan rana. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Saboda haka a wannan rana ta alkiyama, daga cikin ka'ida da ya kamata mu sani cewa Allah ta'ala zai wa kowa hisabi ne na abin da ya aikata. Abin da ka aikata shi za ka gani, ba za a rage komai ba, ba za kuma a ƙara maka komai ba, kamar yadda Ƙur'ani ya bayyana. Abu na biyu, cewa a ranar alkiyama babu wani wanda za a ɗora wa laifin wani a kansa. Kowa abin da ya aikata shi kaɗai zai ɗauki sakamakon ayyukansa. Wato hisabin da za a ranar alkiyama hisabi ne wanda kowa zai ɗauki nauyin abin da ya aikata. Ba za a ɗauki laifin wani ba a ɗora wani. Laifin uba ba zai shafi ɗa ba, laifin uwa ba zai shafi 'ya'ya ba, laifin mata ba zai shafi miji ba, laifin miji ba zai shafi 'ya'ya ba, ma'ana mata ba, laifin 'ya'ya ba zai shafi iyaye ba. Kowa abin da ya aikata shi kaɗai zai ɗauki sakamakon aikinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wannan a cikin Alkur'ani, ya ce wala taksibu kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Duk abin da mutum ya aikata ba wanda zai ɗaukan masa face shi kansa, babu wani rai da zai ɗauki laifin wani rai. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Allah ta'ala yake cewa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya shiriya ya shirya ne saboda kansa. Wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda ya bata ya bar hanya shine dai zai ɗauki sakamakon abin da ya aikata. Wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wani rai da zai ɗauki laifin wani. Wannan ka'ida ce da Allah tabaraka wa ta'ala zai tabbatar da ita a lokacin hisabi. Kowa abin da ya yi shi kaɗai, in alheri ne shi zai gani, in ma sakamako ne wanda yake ba na alheri ba shi ne dai zai ɗauki wannan. Abu na uku daga cikin manya-manyan ƙa'idoji da za a tabbatar a wannan rana shine ƙa'idar da Ƙur'ani ya yi mana bayani a cikin cewa duk abin da mutum ya aikata sai an nuna masa a wannan rana. Ma'ana ba za a yi wa mutum hisabi ne akan abin da bai sani ba, a'a, abin da ya aikata za a bijiran masa da shi ya gani, sannan a kai za a yi masa hisabi domin yanke masa hanzari. Haka Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ya ce ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Zuwa ga Allah ne makomarku baki ɗaya, kuma zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ta'ala ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. A ranar alkiyama, a ranar ce kowane rai zai ga abin da ya aikata na alkhairi muhdara, a halarce gaba gare shi. Hakanan kuma wa ma amilat min su, abin da ya aikata mummuna dai zai gani gaba gare shi. Babu abin da za a yi maka hisabi akai ya kai bawan Allah face abin da ka aikata, kuma sai an nuna maka aikin ka gani. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa alimat nafsun ma qaddamat wa akharat.
A ranar alkiyama kowane rai zai san abin da ya aikata, ya gabatar ko abin da ya jinkirta. Allah ya ce wajidu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. A ranar alkiyama za a yi maka hisabi ne akan abin da ka aikata, kuma kana ganinsa, gashi nan a rubuce, gashi nan a fili, ba wai abu ne wanda yake ɓoyayye ba. Shine Allah ya ba da labari yake cewa yawma yab'athuhumullahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. A ranar da Allah zai tashi bayi, zai ba su labarin abin da suka aikata. Allah ya ƙididdige, Allah ya kiyaye, amma su bayi sun manta. To a wannan rana kowa za a bijiran masa da aikinsa domin ya gani, domin kuma a yi masa hisabi akan abin da ya aikata. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A ranar alkiyama Allah ta'ala yake cewa kowane ɗan adam, kowane mutum mun lazamta masa wato abin da ya aikata, littafin aikinsa a wuyansa, zai gani a fili. Manshuran, ma'ana a baje masa littafin ya gani cewa duk ga abin da ya aikata. Kuma ma za a ce da shi iqra kitabaka, ka karanta littafinka da kanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ma'ana ba za a yi maka hisabi kan wani abu da baka sani ba. Duk abin da za a yi maka hisabi ka san shi, kuma za ka gan shi, kuma a kai ne za ka wato ɗebi sakamakon aikinka, in khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. Bayan wannan ƙa'ida ta huɗu shine cewa Allah yana da rahama. Shi yasa ma a ranar alkiyama wato Allah yana ninninka lada ga bayi, saɓanin laifi da zunubi, shi ba a ninninka sakamakonsa. Wannan kuma Allah haka yake da rahamarsa, haka Allah yarda zai yi a ranar alkiyama. Allah ta'ala yake cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ma'ana mutum idan yayi aikin lada ɗaya, to Allah zai ninka masa 10, kuma ba zai gani ba sai ranar alkiyama. Shi yasa in an je filin kiyama mutum zai yi mamaki ya ga wasu ayyukan da bai san da su ba, ma'ana girman ayyukansa yi ta mamaki, to ni yaushe ne wannan aiki? Ashe rahamar Allah ne na cewa ka'idar ninninka ayyuka da Allah yake yi, idan ka yi aiki ɗaya Allah zai ninka maka shi 10, Allah zai ninka maka 10 zuwa 700 zuwa abin da Allah ya ga dama na alkhairi. Amma na sharri kuwa iya wannan guda ɗayan ne mutum za a kama shi da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wa man ja'a bis-sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Wanda ya yi mummunan aiki ba za a mai sakamako ba sai da iya wannan guda ɗayan. Amma in alheri ne Allah zai ninninka shi. In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. Haka Allah ya ce, idan kuka ciyar daga dukiyarku Allah zai ninka muku kuma ya yafe muku. Saboda haka bayi za su yi mamaki, wasu da suka yi ayyuka a duniya suna ganin ayyukan kaɗan ne, amma a gobe kiyama sai kaga Allah ya ninka musu ayyukansu na alkhairi. Allah ya ba mu dacewa. Akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah kataba alhasanati wasayyi'at thumma bayyana dhalika. Allah ya hukunta kyawawan ayyuka ya kuma hukunta munana, kuma Allah ya yi bayanin waɗannan. Saboda haka duk wanda ya yi aiki, ya yi niyyar aiki nagari amma bai samu damar aikatawa ba, Allah zai ce a rubuta masa lada ɗaya. In kuma ya aikata aiki nagarin, Allah zai ce a rubuta masa lada 10. Katabaha Allahu ashara hasanatin, za a rubuta masa lada 10, sai ce ila sab'i mi'ati dha'ifin, zuwa ninki 700, ila adha'afin kathira, zuwa ninki mai yawa. Zaka je ranar alkiyama in dai kana da kyakkyawar aƙida, kyakkyawar imani, ka kuma aiki a duniya, sai ka yi mamaki ka ga littafin ka na ayyukan alkhairi sun yi girma ƙwarai. Ashe ninkawar da Allah yake na bisa rahamarsa na ayyukan alkhairi shine wato ya zamo ya ɗaga darajar wasu bayi a ranar alkiyama, ko zai ɗaga darajar wasu bayi a ranar alkiyama. Abu na biyar daga cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala shine mutumin da ya yi kurakurai sannan ya tuba, to a ranar alkiyama Allah zai musanya kurakuransa zamo ayyukan alkhairi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Bayan Allah ya ambaci Kurakurai na wasu bayi. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara, waɗanda ba sa kiran wani ubangiji tare da Allah, ma'ana ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa kashe ran da Allah ya ce kada a kashe. Wala yaznun, ba sa zina. Sai Allah ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama, wanda ya aikata wannan laifuffuka to zai gamu da laifi, ma'ana za a rubuta masa zunubi. Kuma in bai tuba ba a ranar alkiyama yudha'af lahu al'azabu yawm alqiyamati wa yakhlud fihi muhana. Wanda ya mutu da shirka bai tuba ba, za a ninka masa azaba a gidan wuta, kuma zai dawwama a gidan wuta. Sai ce illa man taba, sai kadai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani na ƙwarai, wa amila amalan salihan, yayi aiki aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce ulaika fa ulaika yubaddilu Allahu sayi'atihim hasanat, waɗannan Allah zai musanya kurakuran su zamo kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Ma'ana daga cikin rahamar Allah ranar alkiyama zai yafe wasu bayinsa da suka yi kuskure suka tuba, sai ya musanya kurakuran nasu su zamo ayyuka na alkhairi. Sai Allah ya musanya laifi ya zama alkhairi tunda bawa ya tuba a duniya. To rahamar Allah ta'ala a ranar alkiyama sai ya musanya masa wannan kurakurai da kyawawan ayyuka. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya yafe mana kurakuranmu kuma ya ainihin kyautata ƙarshenmu. Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali duniya da lahira. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.